Shi Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt, ba mun zo wajen da aka ce a sake shi a fursunonin yaƙi ba? In an ce za a sake shi, in an ce manzon Allah da ya ce mutane biyu ba saka ba, kaga in baka san tarihin nan ba sai ka ce manzon Allah ya riƙe su. Manzon Allah ya ce kada mutanen Madina ku ɗauka wani abu. Akwai ranar da na sa goshi na a ƙasa ina sujada, ya zo ya taka wuya na, Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt, wannan wanda ya auri maman Sayyidina Usman na, ya taka wuya na, ido na ya zazzare, ina haka, ina haka, ina haka, sanda ya ga alaman in fa abu ya same ni sauran Banu Hashim fa ba za su bari ba. Shine ya ɗaga ƙafa ya bar ni. Wannan walakancin da ya mini. Wannan kuma Annadur bin Haris, shi Annadur bin Haris duk inda na je in ne wa'azi sai ya je ya ɓata wa'azin. In na ce Alƙur'ani sai ya ce Alƙur'ani yana tuƙa da warwara, Alƙur'ani ɗin yana tuƙa da warwara. Don haka ba ku ji an ce wanda suka bauta wa Annabi Isa da annabi da mutanen duka 'yan wuta ba ne? Wanda suka bauta ma mala'iku da mala'ikun 'yan wuta ne? Wanda suka yi bautan wuta da wutan 'yan wuta ne? Wanda suka yi bautan taurari da taurarin da 'yan wutan wuta ne? Wanda suka yi bautan rana da wutan da ranan azab abun abincin jahannama ne? Ba ku je Allah ya faɗa ba? Ya faɗa, Muhammadu ya faɗa a cikin littafinsa. To duka wannan shine. To irin wannan shubuha da shaidan da shi Annadur bin Haris yake kawa, ya kawo ma addinin musulunci cikas dewa. Shi ya je kawo goge ma Larabawa, sai a je a yanka akuyoyi, ƙananan dabbobi, saboda ba kowane mutum bane yake cin naman raƙumi, saboda raƙumi naman shi ya girma, to sun fi son naman akuya, ƙananan dabbobi. Sai a je a kunna wuta, irin wuta nasu na kwalliya, sai a samu mata naked, 'yan mata. To za a yi picnic. In za a yi picnic sai je ya ɗauko masu goge daga Farisa, ya je ya ɗauko masu kiɗe-kiɗe daga Rumawa. In ya je ya ɗauko su, in suna gogen sai ya ce ku daina sauraron Muhammadu da tatsuniya yake zuwa da shi. Ni ga labari na tatsuniya na mutanen, yana muku tatsuniya na mutanen farko, mutanen Nuhu, mutanen Hudu, mutanen Salihu, wani tatsuniya ne.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah, sai in manzon Allah na karanta Qur'ani sai su dinga wargi, shine wato sai su dinga goge. To kuma mutane sun fi son inda ake son sharholiya. Yanzu da za a saka kiɗa a can, za ka ga wata da hijabi in ta fita sai ka ji.